Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan karanto. Tsohon gwamnan jihar Lagos Bola Ahmed Tinubu ya lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar PDP, wato zaɓen shugaban fidda gwani na shugaban kasa a jam'iyyarsa ta APC. Ya lashe zaɓen ne da ƙuri'u 1271, kuma dama tun da fari shine yar manuniya ta yi nuni da cewa ya fi kowa yawan ƙuri'u a bisa alƙaluman da aka sanar a bainar jama'a. Ministan sufuri Rotimi Amaechi ya samu ƙuri'u 316, a yayin da mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya samu ƙuri'u 235. Shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmed Lawan ya samu ƙuri'u 152. Gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya samu ƙuri'u 47. Shi ko tsohon gwamnan jihar Imo Sanata Rochas Okorocha bai samu ko ƙuri'a guda ba. Gwamnan jihar Cross River Ben Ayade ya samu ƙuri'u 37, a yayin da gwamnan Ebonyi Dave Umahi ya samu ƙuri'u 38. Shi kuwa tsohon gwamnan jihar Zamfara Ahmed Sani Yarima, wato Yariman Bakura, ya samu ƙuri'u 4. Tsohon gwamnan jihar Lagos ɗin dai shi ya mamaye muhawara a shafukan sada zumuntar Najeriya a kusan mako guda tun kafin zaɓen. Zaben dai ya ɗauki hankalin 'yan Najeriya sosai a ciki da wajen ƙasar nan, musamman ma bayan da 'yan takara kusan bakwai suka janye wa Tinubun. To dangane da wannan batu, tsohon gwamnan jihar ta Lagos Bola Ahmed Tinubu ya ce bai yi tsammanin zai lashe zaɓen fidda gwanin na shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyarsa ta APC ba. Ya bayyana hakan ne a yayin da yake jawabi bayan da ya samu nasara a zaɓen da ƙuri'u 1271. Mutane da dama ne suka fafata a zaɓen fidda gwanin, ciki kuwa da mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo wanda ya samu ƙuri'u 235. Tinubu ya ce bai kullaci kowa ba a game da nasarar da ya samu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa Bola Tinubu tutar takarar shugabancin ƙasar a ƙarƙashin inuwar jam'iyyarsa ta APC. Ya miƙa masa tutar ne bayan da ya lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar, inda ya samu ƙuri'u 1271. Ɗan takara a jam'iyyar adawa ta PDP Atiku Abubakar ya taya Bola Ahmed Tinubu murnar nasara a zaɓen fidda gwanin na jam'iyyarsa ta APC. Atiku ya ce zaɓen ya kasance wanda aka fafata sosai, sai dai nasarar Tinubu na sake tabbatar da jajircewarsa. Sa'annan ya kara da cewa ana iya ɓoye abubuwa da dama, sai dai batun gazawar gwamnatin APC ba abin da zai ɓoye ba ne. Sa'annan Atikun ya ce zaɓen shekarar 2023 zai kasance wani ƙuri'ar jin ra'ayi akan gazawar da gwamnatin APC ta nuna a mulkinta. To nan kuma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da takwaransa na Lagos Babajide Sanwo-Olu sun taya Bola Ahmed Tinubu murnar lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC. Gwamnonin biyu sun ce nasarar Tinubu alamun nasara ce a zaɓen shekarar 2023. A cewar su, Tinubu ne ya fi dacewa da mulkin ƙasar nan saboda ƙwarewarsa ta shekaru, wato ta shekara da shekaru. Sannan sun yabi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a bisa rawar da ya taka wajen ganin an gudanar da taron da kuma zaɓen a cikin kwanciyar hankali. Jam'iyyar PDP mai hamayya a ƙasar nan ta ce tana jin tausayin tsohon gwamnan jihar Lagos Bola Ahmed Tinubu wanda APC ta tsayar takarar shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa. A wata sanarwa da PDP ɗin ta wallafa a shafinta na Twitter bayan da aka bayyana Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, ya ce abin takaici ne yadda ya samu tikitin takara a jam'iyyar da bata tsinanawa 'yan Najeriya komai ba. Jam'iyyarmu tana kuma tausayawa Asiwaju a bisa bin hanyar da ba za ta ɓulle ba, domin kuwa shi ba sa'an ɗan takarar PDP Atiku Abubakar ba ne wanda ya fi shi ƙwarewa da kuma shiryawa wajen zama shugaban ƙasa mai haɗa kai wanda shine zaɓin jama'a, a cewar PDP ɗin. PDP ta siyasar Najeriya ba irin ta jihar Lagos ba ce, inda ta yi zargin cewa Bola Tinubu yana amfani da ƙarfi wajen tursasawa jama'a.
Ɗan takarar jam'iyyar APC mai mulki Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da takwaransa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar sun shiga laliban mutanen da za su yi musu mataimaka a zaɓen shekarar 2023. Kakakin gangamin yaƙin neman zaɓen Tinubu, Mr. Bayo Onanuga, ya shaida manema labarai cewa ɗan takarar a jam'iyyar APC zai gana da gwamnoni domin tantance mutumin da zai yi masa mataimaki. Sa'an nan kuma zuwa ƙarshen makon nan ana sa ran Tinubun zai gana da wato shugabannin jam'iyya, ciki kuwa har da Sanata Abdullahi Adamu. A yayin da Tinubun ke laliban mataimaki, shi ma Atiku, ɗan takarar jam'iyyar adawa ta PDP, ya gudanar da tattaunawar sirri da gwamnonin PDP a Abuja a ƙoƙarin neman wanda zai yi masa mataimaki shi ma. Tsohon gwamnan jihar Kebbi, Sanata Adamu Aliero, ya bar jam'iyyar APC mai mulki, wato mai mulkin jihar, zuwa PDP, inda ya ce rashin adalci da aka nuna wajen zaɓen fidda gwani a Kebbi na daga cikin dalilansa na sauya sheka. Aliero, wanda ya taɓa zama gwamna a Kebbin har sau biyu da kuma tsohon minista a Abuja, ya shaida haka ne a wata sanarwa da ya fitar yana jaddada rashin jin daɗinsa akan yadda ake tafiyar da harkar jam'iyyar APC a jihar ta Kebbi. Tsohon gwamnan da kuma ya taɓa yin sanata har sau uku ya ce bai ɗau wannan hukunci ba sai da ya yi tuntuɓa da magoya bayansa da masu ruwa da tsaki kafin yanke hukuncin komawa jam'iyyar da za ta yi musu adalci wajen sake gina ƙasa. Sanata Adamu Aliero ya sauya sheka tare da wasu manya-manyan jigajigan jam'iyyar a Kebbi sama da 30 da suka hada da tsohon gwamnan Kebbi Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari da Sanata Yahaya Abdullahi da kuma tsohon mataimakin kastam Muhammadu Mera. A yayin da jam'iyyu ke rige-rigen kammala zaɓuɓɓukan fidda gwanayensu waɗanda za su yi musu takara a matakai daban-daban, jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ta kammala babban taronta a jihar Katsina, inda ta tsayar da mutumin da zai yi mata takarar gwamna. Injiniya Muhammadu Nura Khalil shi ne ya yi nasarar lashe zaɓen da ƙuri'u 950, inda ya sha alwashin gina sabuwar jihar Katsina matuƙar aka zaɓe shi a mukamin gwamna a zaɓe mai zuwa. Wakilinmu na jihar Katsina, Abdulrahman Umar, ya shirya mana rahoto akan zaɓen fidda gwanin na jam'iyyar ta NNPP.
Biyo bayan matsalar taɓarɓarewar tsaro da tattalin arziki da rashin ingantaccen ilimi da kuma harkar lafiya mai inganci da suka yi katutu musamman a arewacin Najeriya, jam'iyyar NNPP na shawartar talakan ƙasar da ya yi wa kansa karatun ta-natsu ta hanyar zaɓen shugabanni na gari a dukkan matakai.
A yayin da tun da aka Najeriya ta zama Najeriya, tun kafin ta zama Najeriya, ba a taɓa samun wani annoba da masifa da ta samu talaka irin wannan yanayi. An wayi gari talaka zai ɗauki 'yarsa ta cikinsa ya kai ma ɗan ta'adda ta kwana ɗaya ko biyu ko uku ko yadda yake so, kuma ka koma da kanka ka ɗauko 'yarka. An wayi gari ɗan ta'adda zai zo gidanka ya shiga ɗakin matarka, kai kai mai tsaro a gida, ya shiga ya wanka, ta dafa mai abinci ya ci. An wayi gari za a zo a yi matan talakawa fyaɗe a gabansu, ba sa iya komai, kuma a ɗauke su kuma a tura su kuma su je su biya fansa. An talauta su, an tsiyata su, an hana su zaman lahiya, an ruguza ƙauyuka, ƙauyuka sun fashe. To yanzu wannan abin sai har da buƙatan ka faɗa wa mutane me ake ciki. Ƙauyukan da suka fashe sun fi 1000, mutanen da aka kashe dubbai ne. Amma yanzu ka tambayi wannan gwamnatin ka ce mata mutum nawa ya mutu, mutum nawa ne aka raba shi da gidan shi, mutane yara nawa ne marayu ba ilimi, yaran nan da aka kashe ma iyayensu, aka kashe iyayensu, da ƴaƴayen ɓarayin 'yan ta'adda, da ƴaƴayen waɗanda ba gaira ba dalili abin ya musu, ba su da inda za su. Babu gwamnatin ta faɗi maka inda suke, ina suka tsugunar da su, ta gaya maka jadawalin su, su nawa ne, ba ta da su. Ba ta san nawa aka kashe ba, ba ta san nawa aka kora ba, ba ta san gidaje nawa aka kona ba, ba ta san dukiyoyi nawa ne aka rasa ba. Babu inda ake wannan a duniya sai Najeriya.
A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne dai jam'iyyar ta gudanar da zaɓen fidda gwani na takarar kujerar gwamnan jihar, inda Injiniya Muhammad Nura Khalil ya lashe zaɓen bayan da ya samu ƙuri'u 950. Khalil ya doke abokin karawarsa wato Ibrahim Zakari Talba wanda ya samu ƙuri'u 29.
A sakamakon Injiniya Muhammad Nura Khalil ya cika dukkanin wasu sharaɗai da ƙa'idodi, kuma ya samu ƙuri'un da suka fi kowanne yawa, su ne 950. Injiniya Muhammad Nura Khalil shine ɗan takarar jam'iyyar NNPP na gwamna a nan Katsina.
A ɗayan ɓangare kuwa, ɗan takarar da ya lashe zaɓen fidda gwanin jam'iyyar a kujerar, Injiniya Muhammad Nura Khalil, ya nuna farin ciki da kuma godiya ga Allah bisa damar da ya samu domin gina sabuwar jihar Katsina wadda a cewarsa al'umma za su yi alfahari da ita.
To, ina matuƙar farin ciki kuma ina godiya ga Allah, domin Allah ya kawo mu wani lokaci da za mu samu wata dama wadda za mu sake wata sabuwar jihar Katsina wadda mutane za su yi alfahari da ita, saboda yanayin da mutane suka samu kansu wajen fannin tsaro da kuma talauci da fatara. Muna ganin wannan nasara da muka samu, Allah zai ba da damar da za mu zo mu yi abubuwa wanda za su gyara waɗannan matsaloli da mutane suke fama da su, da kuma ilmantar da yaranmu, domin ilimi shine ginshiƙi ko kuma maganin zaman duniya. So za mu tabbatar cewa 'ya'yanmu da 'ya'yan 'ya'yansu sun samu ilimi wanda ya kamata kuma cikin sauƙi. Muna ganin wannan ita ce hanyar da za ɗaya daga cikin hanyoyin da za mu tabbatar cewa Katsina ba ta tsayawa zaman jiran kuɗin da za ta samu daga Abuja. Wannan ɗauni da ake yi kowane wata, za mu samo hanyoyi da za mu samu kuɗaɗenmu na shiga wanda za su wadatar da mu wajen yin duk abin da ya kamata a yi ma al'umma domin jin daɗin rayuwarsu.
Jam'iyyar dai wadda ke da alamar kayan marmari ta yi amannar lashe zaɓen da ke tunkarowa na shekarar 2023 domin a cewarta ta tanadi dukkan matakai da tsare-tsaren gudanar da sahihin zaɓe. Daga jihar Katsina, Abdurrahman Umar, labaran Channels.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗi kan cewa akwai yiwuwar cutar ƙyandar biri ta samu wurin zama a ƙasashen da ba a saba samunta ba. Sai dai shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce ana iya magance faruwar hakan. Fiye da mutum 1,000 aka bayar da rahoton cewa sun kamu da cutar ba tare da ta yi kisa ba a wasu ƙasashen da ba Afirka ba tun bayan ɓarkewar cutar a halin yanzu. Dr. Tedros ya ce abin takaici ga duniyar da muke ciki cewar sai yanzu da ta kama ƙasashe masu arziki ne aka damu da ita. A Afirka, ƙyandar biri ta kashe mutane fiye da 60 a bana. To nan shirin namu zai ja birki alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta umarci kamfanin manta na NNPC da ya aiwatar da yarjejeniyar shimfiɗa bututun iskar gas zuwa nahiyar Turai ta hanyar bi da shi ta cikin ƙasar Maroko. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya.
Tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yakar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 080 0970 000 10. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 080 503 033 43, 080 999 732 92, 080 397 044 76. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 080 231 694 85, 080 335 655 29, 080 528 172 43.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci ya da shirin zai ɗora, inda masu ƙananan masana'antu ke kokawa akan halin da Najeriya ke ciki, inda miliyoyin al'umma ke zama a cikin duhu sanadiyar durƙushewar tsarin rabon wutar lantarki bayan rufe cibiyar samar da gas ta Oben da aka yi domin gudanar da gyare-gyare. Cibiyar ta Oben ita ke samar da kaso 35 cikin 100 na ilahirin wutar lantarkin da Najeriya ke amfani da ita. Gwamnatin tarayya ta umarci babban kamfanin manta na NNPC da ya aiwatar da yarjejeniyar shimfiɗa bututun iskar gas zuwa nahiyar Turai ta hanyar bi da shi ta cikin ƙasar Morocco. Albarkatun iskar gas ɗin nahiyar Afirka na ƙara yin farin jini a ƙoƙarin da tarayyar Turai ke yi na daina dogaro akan gas ɗin ƙasar Rasha, biyo bayan mamayar da take yi a ƙasar Ukraine tun a cikin watan Fabrairun da ya gabata. A Laraban nan ne ƙaramin ministan albarkatun man fetur Timipre Sylva ya shaida manema labarai a garin Abuja cewa an amince da yarjejeniyar da aka kulla da ƙungiyar ECOWAS ta bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen nahiyar Afirka ta Yamma, jim kaɗan bayan kammala taron majalisar ministoci ta ƙasa. Daga ɓangaren labaran ƙetare kuma, dubban mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a ranar Laraba A birnin Dakar na ƙasar Senegal, bayan da kotun tsarin mulki ta yi watsi da takarar mafi yawa daga cikin waɗanda ke son tsayawa jam'iyyar adawa takara a zaɓen 'yan majalisar dokoki da ke tafe. Jagoran 'yan hamayya Ousmane Sonko, wanda ke cikin waɗanda aka hana wa tsayawa zaɓe ne ya buƙaci da a gudanar da wannan zanga-zanga. Matakin da 'yan adawar ke cewa yunƙuri ne na shugaba Macky Sall, wato da shugaba Macky Sall ke yi domin tsayawa takara a karo na uku a shekarar 2024. Zuwa yanzu dai jam'iyyar shugaban ƙasar ta Senegal ta zira idanu tare da yin imani da wannan mataki da kotun fasalta kundin tsarin mulkin ƙasa ta yi tare da soke takardun takara na 'yan adawa. Jagoran 'yan adawa Ousmane Sonko ya jaddada aniyarsu ta ci gaba da gudanar da zanga-zanga har sai haƙarsu ta cimma ruwa, a yayin da suke ganin cewa shugaban ƙasar Macky Sall ya kasa cika alƙawuran da ya ɗauka a sa'ilin kama aiki na cewa zai gudanar da mulki cikin adalci da gaskiya tare da baiwa kowane ɗan ƙasa damar tsayawa takara a jam'iyyar da yake buƙata. Shugaba Volodymyr Zelensky na ƙasar Ukraine ya ce za a san makomar yankin Donbass da ke yammacin Ukraine ɗin a yaƙin birnin Severodonetsk. Ya ƙara da cewa ana ci gaba da gwabza ƙazamin faɗa a can, a yayin da adadin waɗanda suke rasa rai tare da jikkata ke ƙaruwa a kowace rana. Sannan dakarun Rasha na ƙara dannawa a cikin birnin. Wakilin kafar yaɗa labarai ta BBC ya ce ƙarar da ke fita a yankin ta bambanta a yayin da ake ci gaba da gwabza ƙazamin faɗa a makonnin da suka gabata. Lamura sun ƙara zafafa a yayin da ɓangarorin biyu ke cewa suna nasara, sai dai a bayyane take sojin Rasha na gab da mamaye wannan birni. Gwamnan yankin Serhiy Haidai ya ce a yanzu mayaƙan Ukraine wani ɗan ɓangare ne na wajen Severodonetsk kaɗai suke iko da shi, wanda wata hanya ce da ta haɗa kudu maso gabashin Ukraine da suke ƙoƙarin karewa daga lugudan wuta. To yanzu kuma sai fagen wasanni, inda Liverpool ta yi fatali da tayin da Bayern Munich ta yi mata na biyan fam miliyan 30 a matsayin farashin sayan Sadio Mane. Rahotanni na cewa Liverpool ta yi matuƙar mamaki da irin wannan tayin, inda aka ce abin da take so Bayern Munich ta bata a matsayin farashinsa ya kai euro miliyan 50, kwatankwacin fam miliyan 42 da miliyan 800 kenan. Liverpool dai ta yi la'akari ne da yadda ita ma Bayern Munich ta kiyasta darajar ɗan wasanta Robert Lewandowski. Shi ma Lewandowski na son komawa Barcelona bayan da ya shafe tsawon shekaru 10 a ƙungiyar. Mane da Lewandowski dukkaninsu na da shekaru guda-guda da suka rage musu a ƙungiyoyin nasu. Chelsea ta shaidawa ɗan wasanta na gaba Romelu Lukaku mai shekaru 29 cewa yana iya komawa Inter Milan a matsayin ɗan wasa na aro idan aka yi wa Stamford Bridge tayi mai kyau, in ji jaridar Guardian. Benfica Dan wasan gaba na Benfica da ƙasar Uruguay Darwin Nunez mai shekaru 22 na waswasin komawa Manchester United saboda ba za su buga gasar zakarun nahiyar Turai ba a kakar wasanni mai zuwa, in ji jaridar Mirror. Liverpool ta sha gaban Red Devils a wajen ƙoƙarin ɗaukar Nunez, in ji jaridar Star. Manchester United da Chelsea na takara akan Wesley Fofana, ɗan wasan baya na Leicester da ƙasar Faransa mai shekaru 21, in ji jaridar RMC Sport. Juventus ta ja baya a kan Jesse Lingard, ɗan wasan gaba na Manchester United mai shekaru 29, bayan da suka nuna sha'awarsu a kan ɗan wasan ɗan ƙasar Ingila, in ji jaridar Goal. Ɗan wasan ƙasar Wales Gareth Bale mai shekaru 32 na iya komawa ƙungiyar Getafe ta birnin Madrid saboda baya son raba iyalansa daga birnin duk da ya bar Real Madrid.
Sai dai wakilan Bale, Joshua Bennett, ya yi watsi da labarin da ke cewa zai koma ƙungiyar ta La Liga, in ji jaridar Fabrizio Romano, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.